Kyauta na yoba a Najeriya.
Bari.
Na sani.
Eh.
To shi Mai Malan fa, wani lokacin fa Mai Mala Buni in yana bacci, Hajiya ce ta bani labarin nan.
To.
Idan yana bacci numfashinsa ne zaki ji yana ca a basu, a basu, a basu. Shi kuma ai kyauta na yoba a Najeriya.
Bari.
Na sani.
Eh.
To shi Mai Malan fa, wani lokacin fa Mai Mala Buni in yana bacci, Hajiya ce ta bani labarin nan.
To.
Idan yana bacci numfashinsa ne zaki ji yana ca a basu, a basu, a basu. Shi kuma
Haba. Dan mahaukaciya ne ni? Ina da 10,000 yanzu kai da saura 1,500 ka ce ba zan abu nan ba. A wallahi tallahi ni ma ko ta yaya ne na rage kuɗi. Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar dai yadda kuka sani, ba ɓoyayye bane ni ba, kun san ni. To ga mu dai a location ɗin hada-hada, don haka kar ka bari a baka labari, ka je ka nemi wannan gida hada-hada ka sha kallo. Saboda haka ina kira ga mutanen nan, in ka kalli wannan aiki ka danna subscribe, zan nan ka danna ƙararrawa. Saboda zarar mun ɗora za ka dinga gani. In ba haka ba, in ka bari aka baka labari. Sannan ɗora wannan aiki namu Gidan Hada-Hada TV. A nan za mu dinga ɗora. Saboda haka ku jirayi wannan shiri namu.
Ga Maryam. Maryam, me zaki ce da wannan aikin?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a. Ya kuke? Da fatan kuna lafiya. Ku tsumayi wannan shiri Gidan Hada-Hada. Yana nan za a ɗora shi a YouTube channel.
Mai suna Gidan Hada TV.
Mai suna Gidan Hada-Hada TV.
Sannan duk Allah duwa nabi.
Ku danna subscribe.
Sannan a danna ƙararrawa.
Ƙararrawar sanarwa kilin kilin kilin.
Ya ce
Ku danna mana subscribe.
Gidan Hada-Hada TV.
Gidan Hada-Hada TV.
A yi subscribe.
Ku danna mana ƙararrawa.
Matanmu ne muna ciki, don Allah shiga ga mu. A kan da soyayya da muka yi da
Ku shiga mana eh.
Rana zafi inuwa ƙuna. Ko igiya zan siyo in rataye kaina? Kai! Ina jin siyo igiya ta 1,500 in rataye kaina kawai sai dai a ga na mutu. Kai, gawa ta ba ta yi kyau ba.
Assalamu alaikum.
Eh, wa alaikum salam.
Eh, ina wuni baba?
Wuni yana gidan biki, lafiya lau.
Ya kwana biyu?
Kwana biyu lafiya kalau.
Ya aiki?
Lafiya aiki ba.
Ni fa gaskiya magana ce da ni.
Shafi'i.
Eh?
Watan ka nawa baka gidan nan?
To ai magana ce da ni, shi yasa na zo da
To me?
Ni kaga gaskiya ka duba lokacin da ka sa ni noma, na ga kwana biyu birnin da na tafi Allah ya yassare mu.
Wai yanzu tambaye ka Shafi'i.
Eh.
Wai tafiyar da kai na ka tafi?
Ni daman magana ce da ni gaskiya, tunda na ga birnin nan da na je Allah ya yassare noma na waye waye, ni kalata ba kalan noma bace ba, gashi nan birni yanzu da na je Allah ya yassare mun na canza sutura.
To yanzu da ka je birnin, ai binne ka tai. Me ka zo da shi? Yanzu ka ga gidan nan da kwana 3 ba a ɗora tuwo ba. Amma ka zo gidan nan ba ko kwanan dawa ba, ka zo da kwanan dawa ba.
Amma yana canza kaya ko?
To ka dan ka canza kaya, mu tsirara muke tafe? Shafi'i, Shafi'i, kaga ya lafiyar kura, kar ka yadda ne ma baki. Yanzu kaga yar cacar da nake yi ma ba kuɗin katin.
To ai kai na ga gaba ɗaya gonar ma kai sai ana gona sai ka zo ka ce
Yanzu inda kana neman albarka, ai ko dan kuɗin katin caca ka ko katin caca ka siyo min, ka ce baba ga katin caca a ci gaba da harka.
Eh, a
Kaga yanzu yar cacar da muke bajau mu da dan marka da baba na Ladi, kaga yanzu ba cacar ma ka gani na rungumi gindin bihiya. Ko katin caca ka siyo min ina laifi?
Me zai hana
Ko kwalin sigari ka kamo, ai zan san tafiyar ka te kyau.
Me zai hana daman ɗaure ƙarya gindi ban siyo ma katin caca ko?
To yanzu tunaninka in sai da gonar kenan?
Eh. To daman gona ba ka sai da rabi ba, yanzu ƙarasa kawai sai da ita za a bani in koma birnin nan je in ba da kuɗi a bani mashin.
Eh. Lallai na ga alama dole dole in kai ka da wani.
In kuma ba haka ba wallahi tallahi in ta janyo ma magana, in ta janyo ma masifa.
To ai magana na nawa kuma an ce Allah ya lanci kuturu, na nawa kuma magana ta nawa ka ja min Shafi'i? Kafin ma ka ja min magana na jawo kaina. Ni ban zan fita ma saboda kar ka tsine mun ma ko ka zagi an jawi, he na tsine wa kaina. In gaya ma gaskiya, mu tsiya fa bari in gaya maka, baya muka gaba muka bata ba baya ba.
To amma ni ai ban gaje ka ba, gashi dai Allah ya azurta ni kaya nake sa.
Yo kana hauka dai. Ina wani kaya?
Wallahi
Ka bar gidan nan shekara guda ka tafi, yanzu kwana 3 ba ɗora daɗi. Ka je ranin Lagos ka tafi ko ina?
Kuma dai ina ne na ruwanka?
Shafi'i, kar ka yadda in ma baki.
Eh? To baki na nawa kuma? Shi kai mun ma ai. Kuma bai
To yanzu abin da zan gaya ma, gonan nan ba zan sai da ita ba. In ma na sai da ita a Bajau zan zuba ta.
Ai ko billahi lazi la ilaha illa kai ta ganin masifa kenan.
To billahi la ilaha illa huwa, bari in gaya maka. Billahi lazi ni da kai dai in an sai da gonan nan mu raba kuɗin, kowa ya tafi iskancin sa. Kowa ya tafi yahancin sa. In baka rabi ka ɗau rabi, kowa ya tafi yahancin sa. Mu je duniya, ka san ita duniya duk inda ka kai da rahin mutunci ba a kure jirgi ma, duk gudun da jirgi yake. Duk gudun da jirgi yake har yanzu bai kure mata.
Daidai take da kai.
A'a. In ka dabe ta da yawa, sai ta ce ara.
To ai wannan kanka kake wa'azi da ba ta kake ba kana samun kuɗi, yanzu gashi
Kai, Shafi'i Shafi'i iskancin da kai ba ka kai ni ba.
Ka da riƙe carbi.
Da barka jin gama. Shekara ta 10 a gidan gala. In aka daga ni sama, karo ta zane ni. An taɓe ma haka?
A ni dai iskanci na ban je nan ba.
To, na gaya ma ba za ka yi iskancin da ne ba, Shafi'i. Dan haka gara ka haƙura. Yanzu gonan nan mu sai da ita, a raba ta biyu. Ni in ɗiba in yi bajau, kai kuma ka ɗiba ka shiga duniya.
Ni kawai na riƙe ta a gado. Na riƙe ta kawai a gado.
Duniyar nan tana da faɗi. Inna araran lahi wasi'a, kowa ya shiga duniya. Tunda kana ganin ba mu tsaya mai masala ba.
Ka ji ko? Ka ji ko?
Eh.
Ni kawai na riƙe ta a gado, ba sai an sayar ba tunda A, to ai ka kusa tafiya dama.
To gado kai kaya fa. Ni na Eh.
Ka kusa tafiya.
Sai ka bari in mutu.
Kai yanzu a nan Dube ka ba.
Kai.